أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An barka mu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da labari a cikin tarbiyya. Wato muna nan cikin bayanai akan haƙƙin wato yaro ƙarami, jariri, tun kafin zuwa shi duniya, tun yana cikin cikin mahaifiyar shi, saboda wato iya tattali da shari'a ta na musulunci akan kula da haƙƙin yaro, to ake kula da haƙƙin shi tun bai ma zo duniya ba. Mun cewa wato idan miji ya saki matar shi tana da ciki, da haka ba zai wato ƙyale ta ba, zai ci gaba da ciyar da ita, saboda haƙƙin wato ciyar da ita yana a kan shi, saboda ɗan shi da take ɗauke da shi. Wannan an yi wannan saboda a kula da haƙƙin yaro kenan. Da haka wannan abin da malamai suka bayani a kan shi kenan. Shi yasa ake cewa wato Allah ɗauki sarki ya bayana cewa idan kun saki matan ku suna da juna biyu, ba za ku wato ita mutum su ku ƙyale su ba, za ku ci gaba da ciyar da su har sai sun haihu wannan ciki da suke da shi, saboda a kula da haƙƙin yaro da kuma ba shi kulawa, wato da kiyaye mashi haƙƙin shi tun bai zo duniya ba. Haka ne a zo duniya da matakai daban-daban wanda shari'a ta yi tanadi akan a ba yaro haƙƙin shi. Da haka sai malam yake cewa an wajabta ma namiji ciyar da matar shi lokacin da ya rabu da ita saki na uku idan tana da ciki, saboda a kula da haƙƙin yaro, wato tun yana cikin ciki kenan. Da haka aka wajabta mishi ciyar da wato matar bayan ya rabu da ita kenan. Da haka wannan shine abin da za shi, saboda haƙƙin ciyar da ɗan shi yana a kan shi. To don haka yaron bai zo duniya ba, sai ya ciyar da matar, in ta ci yaron zai samu ya ci. To don haka dai shine wato sai zama haƙƙin ciyar da wato mata bayan ya rabu da ita yana a kan shi mijin idan tana da ciki kenan. Sai yake cewa wato wannan shine abin da shari'a ta yi tanadi don a kula da haƙƙin yaro, wato tun yana jariri ko kuma tun ma yana cikin ciki bai zo duniya ba. To kaga don haka wato haka shari'a take bi mataki mataki tun daga samun yaro har haihuwar shi har zuwa girman shi. Akwai haƙƙoƙi da yake da su da kuma abubuwan da aka kula aka tanada mishi don a kula da tarbiyyar shi, ya samu rayuwa mai kyau ya kuma samu inganci a rayuwar shi. To kaga wannan shine idan mutane suka kiyaye abubuwan da Allah ya umarce su, suka bi shari'a da karantar Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, za su samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Domin addini ya tanadi komai, ba abin da ya bari. Da haka komai an tanade shi. Komai idan aka bi shi bisa ga tsari na shari'a na musulunci, to za ka ga an samu sauƙin rayuwa kuma an samu ci gaba a cikin al'umma. Wani abu da za ka ga an samu saɓani, wato an kauce ma shari'a. Idan aka bi shari'a yadda take, to babu wani matsaloli da mutane za su fuskanta a rayuwarsu ta duniya, sannan kuma su samu sakamako mai kyau a ranar alkiyama, wato idan suka yi riƙo da abin da Allah ya umarce su da annabin shi. Da haka dai wannan shine abin da za mu ƙarin bayani a kai wato a cikin darasin da ya gabata.